علي من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين. Ba mu gushe ba a cikin itlala ala nizamin am. Yau za mu tashi a almuslimuna wa tatbiq nizamin am. Ba mu gushe ba a bahasi na biyar kan taharif wal jamarik, wanda mun fara maganar shi a baya dangane da abin da ya shafi abin da ake cewa smuggle, shine taharif ɗan smuggle da ka'idan bin aikin kwastan duty da ya kamata a kiyaye. Ɗaya daga cikin dokokin da ƙasa da ƙasa suke amfani da shi, kuma shi yake taimakawa ƙasashe wajen kare kayayyakin ƙasa, saboda kusan kowace ƙasa tana da irin abubuwan da take yi, tana da wanda ba ta yi. To abubuwan da take yi da wayanda take shigo da shi, in ba a kiyaye wayannan ƙa'idojin ba, nata zai zama banza. Kamar irin yanzu Najeriya, muna kallo mutane su buɗe kamfanin atamfa misali. Yanzu kaga ai duk textile ɗin ƙasar nan ya kusa ya mutu. Saboda me? Saboda za su sa mai da tsada, za su yi waye kayan da za su yi ko mun quality shi, sai kuma wani ya je China ya sa ƙaramin ofis. Suna da kamfanoni barkatai. An ce wasu kayayyakin in ka ga ɗan shagon da mutumin za su kera ma sai kai mamaki. Masu zuwa oda China da iyamurai ne suka daɗe suna zuwa, a ce muke cewa Ibo med ko, to ashe China suke kaiwa a yi musu. To yanzu mu ma mutanen mu suna yi, sai a je a kawo a shigo da shi ta ɓarauniyar hanya, sai ya zo ya karya na Najeriya. Shi ne nan gurin yake cewa to wannan smuggling da abin da ya shafi custom duty, kasirun minan nas ya ta'aɓauna tahrib, sai da yawa daga cikin mutane suna aikin da ya shafi smuggle. Wal hujjatu anna hadhihi ad-dawla ghayr islamiyya. Masu yin wannan suna fakewa da cewa ai gwamnati ba ta musulunci ba ne, wato tunda ba ta musulunci ba ne bari a saba dokoki. Wal qawanin ghairi islamiyya, dokokin ma ba na musulunci ba ne. Famal mushkilatu min at-tahrib, to me mushkila dan mutum yayi smuggle a irin wa'annan? Tujibu shari'a wal maraji, a shi'ance sai shari'a da marja'iyya su ba da ansa bi annahu la yajuz, bai halatta, li anna hadha yukhillu bin nizam al-am, saboda wannan zai kawo matsala, zai rusa tsarin rayuwar jama'a da ainihin tsarin da ake gudanar da rayuwa. Wa yukhillu bil hayatil ama, zai ruguza rayuwar da ake tafiya a kai. Inna min ahammil masail allati tahmil intaj az-zira'i, lalle yana daga cikin manyan mas'aloli wayanda ke kiyaye intajin zira'i, kayan manoma, noman da ake yi a kowace ƙasa, ya zama na ya ba wa wannan noman amfanin gona ƙima, wasina'i da abubuwan kamfanoni da ake ƙerawa a ƙasa ƙima, hiya qawaninil jamarik, shine dokokin custom duty da ake kiyayewa. Haza wannan kenan. Idza kanat ad-dawla ta'khudh qararan, idan gwamnati ta riki wani matsayi, litahmi qatta'in az-zarra'in az-zarra'i was-sanna'i, ta kare ɓangaren manoma da abin da ya shafi ma'aikatun kamfanoni, ta hana su daga wargajewa na cikin ƙasa da noma, kada a raunana manomi ya sha wuya, ya sa taki, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi noman shi, a zo a kawo ta ɓarauniya hanya a shigo da kaya a karya amfanin cikin sauƙi. Ya ce to ba abin da ke cutar da wannan kamar abin da ya shafi tsarin kiyaye dokokin kwastan. Wasanna'i hiya qawaninul jamarik, ya ce to da kiyaye wa'annan, to abin da ke kare kayan amfanin gona su saura da kimar su.
A cikin ƙasa, manoma su zabura su ci gaba da yin noma har nan gaba ya wadata a cikin ƙasa har ku fara fitar da shi. To wanda zai ba da wannan kariyar shine tsarin dai kwastam. Haza iza kanat ad-dawla ta'khudh qararan. To idan ko daula tana ƙoƙarin kiyayewa kenan. Wa dara'ib allati tada'uha ad-dawla shine tax, shine custom duty din wanda daula ke karɓa, wanda ke sawa, wa kanunul jamarik, da dokokin kwastan, wa kanunul istirad, da dokokin shigo da kaya, ya hamil balad, yana kare kowace ƙasa ne. Amma tarif, amma yin smuggling, fa min ahammi awamil darbil qita'at intajiyya, yana daga mafi girman abin da yake rusa duk abin da ƙasa ke samarwa, sawa'un abin duk da ake yi a cikin gida, sawa'un kamfanonin gwamnati ne, na ɗaiɗaikun mutane ne, manoma ne, duk abin da ake cikin gida in aka bar tsarin duty na kwastan ya zama a wargaje, ta wannan yana rusa abin duk da ake a cikin ƙasa. Bi anna tahrib, domin kuwa shi wannan aikin na smuggling, yu'amminu al-bida'a bi si'rin arkhas min as-si'r al-watani, zai sanya kayan da ake kawowa ta barauniya hanya daga ƙasar waje ya zo da arha fiye da abin da ake yi a cikin gida. Saboda haka mutanen cikin gida sai su ƙi siyan nasu, sai zama ana yau na waje ciniki, suna zuwa suna kwashe mana naira, kuɗin mu kima suna raguwa. Mimma ya tasabbab bidarar bil mantuj zira'i lil balad, wanda wannan zai cutar da abin da ake nomawa a cikin ƙasa, wa yadurru bil muzari, sannan ya cutar da manoman, wa yazhab bi furasil amal, wannan kuma zai sabbaba mutane da yawa su rasa aikin yi. Saboda in akwai manyan masu kuɗi, attajirai da za su samar da hekta da yawa su ɗauki ma'aikata, to ya zama abin da suke yi kullum faɗuwa suke, kaga za su daina. To a ƙarshe mutane da yawa za su rasa aikin yi. Su rashin bin dokan nan sai ka ga ya ruguza ƙasa. Sauran gwamnati ce wanda ba ta musulunci ba za ta cuci ko talakawa, za ga al'umma ne. Wa jawabul fuqaha fi hadhihi al-mas'ala, an san faqiha a wannan mas'alan, wadihun aidan, za ga a fili yake, bi adamil jawaz, bai halatta mutum yi wannan, kakka kutsa cikin munamuna da ake yi a samu kuɗi ta ƙazamiyar hanya. Hadhihi alqawanin, wayannan dokokin, yajibu an tuhtaram, dole ne a mutunta su, a girmama su. Amma idza kana hunaka man mukhalafa sariha lid-din, wanda da wuya ka samu haka nan, da za a samu wata doka ta zo ta fito na fito da addini walil islam a irin Najeriya ba zai yi ba, ta fito na fito da musulunci wali shari'a da shari'a, fa zalika bahsun akhar, wannan wani bahasi ne na daban. Ya'ani la yajuz, ba zai yi ba. Kama a ce yan majalisar Najeriya su haɗu su tafiyar da doka saboda mata sun kawo ƙara na musulmi cewa gado lizzakar misul hazul unsa yana bai zai yadda ba, to dole yan Najeriya musulmi su yi wa wa'annan tawaye, ba zai halatta ba. Kuma ko doka ta tafi akai dole mu saba mata, ba zai halatta ba. To kuma alhamdulillah, ɗaya daga cikin daɗin gwamnatin demokuraɗiyya kenan, majority. Ba wani gwamnati da za ta iya, saboda shi ɗan majalisar da zai je yi wannan dokan in ya zo ƙasar bai isa ma ya dawo jihar ba ai. Shi yasa ba za a iya yin wannan ba, ya zama doka an kafa ta wanda ta fito ta yi fito na fito direct da musulunci. Bi shaklin am, da shakali ne na gaba ɗaya, hadha an-naw'u min al-qawanin, irin wannan nau'o'in dokokin, la tahmilu mukhalafat, za ka samu ba sa ɗauke da saɓawa na dokokin shari'ar musulunci. Mukhalafat shar'iyya, ba za ka samu saɓanin shari'a a ciki ba, la fi Lubnan wala fi ghairihi illa nadiran. Ba za ka samu a Labanan ba, za ka samu a wasu ƙasashen ba kamar Najeriya. In kuwa ka samu haka to kaɗan ne sosai kuwa, kuma wannan kaɗan ɗin kai za ka iya zama baka shiga cikinsa ba, zai iya shafan waɗanda dama can ba su imani da shari'ar musulunci ba, ba su imani da addini ba. Zai zama dai a dokance an tilasta maka saba wa mai ba shari'ar Allah da kai imani da ita ba, ba zai yi ba a tsari irin na ƙasashenmu. Ya ce ba za ka samu wannan ba. Wafil khitam, a cikon wannan bahasin, labuda min alqawli, Dole ne mu magana da anna masalihan nas wal mujtama, maslahar mutane da maslahar zamantakewa na al'umma, wa maslahatul jami, maslahar gaba ɗaya, ke fi ihtirami hadha an-naw' min al-qawanin, yana cikin kiyaye wannan nau'in na dokoki. Amma bin nisbati lil mutadayyinin, amma dangane da ma'abuta addini wayanda suka damu da bin shari'ar Allah, fala budda min al-iltifat, to wajibi ne su lura, su faɗaka, ila darurati wujubil ibtiadi, cewa dole ne su nisanci an kulli ma huwa haram, ba abin da yake haramun, hatta la yakunu isti'malul mali wal ma'i wal kahraba, har ya zama amfani da ruwa da wuta wa ma ila zalika haramun, da wanda ya kama da haka ya zama na haram. Wala budda min alqiyam bi taswiyat, lalle dole ne su tsayi da ainihin yin taswiya, biyan abin da ya hau kansu, li kulli umuri hayatina, kan duk al'amarin da ke da alaka da rayuwarmu, hatta ta kuna kullaha fil halal, har ya zama dukkan rayuwarmu a cikin halal, kada mu aikata abin da zai zama ya saba wa shari'a. Wannan dangane da abin da ya ƙunshi dukkan jawanib. Ya zuwa yanzu a karatuttukanmu mun tattauna yanda mutum zai rayu a gwamnatoci daban-daban. In gwamnatin musulunci ne, dama baka da matsala, dokokinta na musulunci ne. In gwamnatin wacce irin ta ƙasanmu ce, wanda mafi yawan mutanen da ke raye a cikinta su ba musulmi ba ne, su ba kirista ba ne, sun haɗa duka, ya zama na dokoki irin na ƙasanmu, to mun ji yadda ya kamata mutum ya mu'amala a cikin wannan. Babu karo a cikin bin irin wannan dokokin da ake tsara su don tafiyar da al'umma da rayuwar al'umma, ba sa karo da musulunci. Hakanan da mutum zai samu kanshi a ƙasashen kafirai irin su ƙasashen Turai da Amurka, shi ma dai mun ji dole ka kiyaye dokokin da suka tsara, waɗanda zai zama da wuya su ma kaga sun tafi da rayuwa a ce irin waɗannan abin direct ya shafi mutane. Amma in ya zama dole, to sai dai ka hijira ka bar musu ƙasarsu. Ba za ka zauna a ƙasa kana saba dokan ƙasar ba, saboda cin amana ne. Lokacin da suka baka biza na shiga ƙasarsu, to akwai sharuɗa, sai da ka cika fom. Fom ɗin nan za ka kiyaye dokokinsu, sai ka je ka saba wannan dokar, to zaman da kake haramun ne, so bai halatta ka ci wannan. To fasali na huɗu kuwa shine fatawal qa'id fi nizamil am. Nan saboda ya zama bahasin an kammala shi, ya zama na ya ƙunshi duka, to ya zama a can ya kakkawo fatoyin amma a dunkule ba tare da ayyana tambayar da ansan ba. To nan su malaman suka ce hirsan alal fa'ida, saboda kwaɗayin cikar fa'ida al'ama wanta za ta game kowa, wa takmilan lil bahasi, kuma don mu kammala bahasin namu, wa li suhulati ruju'il qari'il karim, don kuma a sauƙaƙa wa mai karatu mai girma, li fatawal qa'id qaddasallahu huwa ko dama Allahu zillahu, Allah subhanahu wa ta'ala ya dawwamar da inuwarsa, mutum ya zama ya samu sauƙin komawa fatawar Sayyid al-Qa'id fi masailin nizamil am, a mas'aloli na tsari na gaba ɗaya. Kama Markaz Nur, sai zama na Markazin Nur ya tsayu da bistikhlasil as'ila wal ajwiba, yayi talhisi, ya dunkulo, yayi summary din, summarizing din tambayoyi da ansoshi almuta'alliqa bin nizam, wanda ke da alaka da tsari, min istifta'at Sayyid Ali al-Khamenei dama Allah zillo, na tambayoyin da aka yi wa samatu Sayyid al-Qa'id, Allah ya dawwamar da inuwarsa, wa wada'aha fi faslin mustaqil min hadha al-kitab, aka kawo shi a wannan fasali wanda ya zama mai cin gashin kansa a wannan littafi din. To ga wasu tambayoyi, as'ilatun amma, tambayoyi na gaba ɗaya waɗanda suka ƙunshi matsaloli daban-daban na rayuwar zamantakewa da za ka iya ɗabbakawa ka gane ya shari'a take magana akan biyan dokoki na rayuwar zamantakewa. Tambaya ta farko: ma huwa hukumu amwalid daula al-islamiyya aw ghayr al-islamiyya Mimma takunu tahta yadi ad-dawla wal hukuma aw tahta aydi al-mu'amil wal masani wal sharikat wal mu'assasat at-tabi'ati laha, wa hal hiya min al-amwal al-majhulati al-malik am annaha tu'tabaru mulkan lid-dawla? Tambaya aka ce, ma huwa hukumu amwalid daula, menene hukuncin dukiyar gwamnati, kuma al-islamiyya au ghairi islamiyya, ba tare da bambancewa ba, sawan wannan gwamnatin ta musulunci ce ko ba ta musulunci ba. Mimma takunu tahta yadi dawla wal hukuma, wanda wannan dukiyar yana hannun gwamnati, yana hannun hukuma, hukumomi da aka zaɓa, ƙananan hukumomi, jihohi da ire-iren wannan. Auta ta aidil ma'amil, ko yana hannun ma'aikatu, wal masani, da masana'antu, wa sharikat, da kamfanoni, wal mu'assasat, da mu'assasoshi, foundation foundation, attabi alaha, wanda ke ƙarƙashin gwamnati. Wa hal hiya min al amwal al majhulat al malik, yana daga cikin irin dukiyar da za a yi mata hukuncin ba a san mai ita ba, kai mata hawan kawara saboda kawai ba a san mai ita ba, ko kuwa akwai masu ita? Amma annaha tu'tabar mulkan lid-dawla, ko kuwa mulkin daula ce, tunda an san mai ita to bai halatta sai da izinin daula. Daula kuma tana da wakilai wayanda al'umma suka zaɓa, su ne mas'ulai, ba ka iya sarrafa abubuwa sai da izininsu. Tambaya, ansa: amwalid daula, dukiyoyin daula, in ji Sayyid al-Qaid, walau kanat ghairi islamiyya, ko da wannan daular ba ta musulunci ba ce, tu'tabaru shar'an milkan lid-daula. Wato idan ba daular ba ta musulunci, balantana kuma ta musulunci. Wato duk wata dukiya ta daula ana ɗaukan ta ta wannan daular ce, ko da ma daular ba ta musulunci ba ce. Idan ko ta musulunci ne, ya zama min babil aula kenan. Kenan wa yuta'amal ma'aha mu'amalatul mulkil ma'lum. Don haka mu'amalar da za a yi da wannan dukiya mu'amala ce ta dukiyar da aka san mai ita, ma'amulu malikihu, an san mai ita. Wa yatawaqqafu jawazu tasarruf fiha, kenan jawazin sarrafa wannan dukiyan yana dogaro ne ala iznil mas'ul allazi bi yadihi amru tasarruf, a hannun ofisan da shine mas'ulin da horon ba da izinin yin tasarrufi fi hazil amwal, a wannan dukiyan ke hannunsa. Kamar a jiha aka ce gwamna shine mas'uli na duk dukiyar da ake turowa daga federal grant ɗin jiha. To mutum ya zo a koye tasarrufi ba a ƙarƙashin izinin gwamna ba, wanda in ba kuma in kuma ofis ne aka tura wa wasu ma'aikatu, sai zama na ga mas'uli ƙaramar hukuma ƙarƙashin izinin chairman na ƙaramar hukuma, hakanan hakanan. Ya ce to bai halatta a yi tasarrufi da wannan dukiyar sai ƙarƙashin izinin wanda shine mas'uli, shine ofisa da al'amarin wannan ya hau kansa. Tambaya ta biyu: hal tajibu ri'ayatu huquqid dawla fil amlak al amma wa huquqil mullak fil amlak al khassa fi bilad al kufr? وهل تجوز الاستفادة من الإمكانيات الموجودة في المراكز التعليمية في غير الموارد التي تجيزها المقررات القانونية لتلك المراكز؟ Nan gurin tambaya ta biyu cewa shin ya wajaba, hal tajibu, ya wajaba ri'ayatu huquqid daula, a kiyaye haƙoƙin gwamnati, fil amlakil amma, a dukkan abubuwan da kayan gwamnati dai, duk abin da za a gani gine-ginen gwamnati ne, abubuwa kadarorin hukuma, shin dole ne a kiyaye wannan ko ba dole ba ne? Kana da tattaki, za mu kawo abin a misali. Kana da tattaki, kuma tattakinka zai buƙaci amfani da kayayyakin mai gwamnati, tun da baka da gurin saukar bakinka waɗanda suka taho, mazansu da mata. Kenan a hanya za ka shiga gine-ginen mai hukuma, za ka yi tasarrufi a kansu ba bisa abin da aka tsara ba, musamman makarantu, wanda tambayan mata shigo ana. Za ka shiga makarantun mutane Kuma za ka yi tasarrufi ba daidai da kanunin da aka tsara na wannan makarantun ba. Shin dole ne a kiyaye wannan haƙƙin, ko kawai tun da gwamnati ba ta musulunci ba ne ka samu kai abin da ka ga dama kawai, ba ka buƙatan izini? Mun ji Rufa'i yana magana akan nan gurin cewa ɗaya daga cikin abin da ke faruwa, makarantu, shugabannin makarantun jihohi sun yi ta tun da aka shiga jihohin, kuma na san tun daga Kano ne, amma na Kano shi bai magana ba, amma tun daga jihar Kaduna, tun da hanyar daga Kano an haɗa akwai makarantu a hanyoyi. To duk inda 'yan tattaki suka zo ranar ba karatu, haka nan kashi gari in za su kwana 2 a wajen, to ba za a yi karatu ba sai sun tafi, kuma su bar musu tarkacen bola na abubuwa daban-daban, har da abin da ake faɗi masu wanda bai kamata mu faɗa ba. Shine a nan gurin yake cewa shin ta waje ba a kiyaye wa'annan kayan na gwamnati wa huququl mullak fil amlakil khassa, haka nan haƙoƙin waɗanda suka mallaki abubuwa shi ma waɗanda nasu ne, kamar masu kamfanoni, masu abubuwa. Wani lokaci za ga hatta kamfani ka zo ka ga ginin mutum kai mai rubutu ko kamar na mishi fastan ƙilan makiyin shi ne, duk irin waɗannan fi biladil kufur, amma ba a ƙasan musulmi ba, ba ma a irin Najeriya ba, a Amurka, a Ingila, Faransa, ƙasashen Turawa, ƙasashen kafirai. Wa hal tajuzu al-istifadatu min al-imkaniyat al-mawjuda? Shin ya halatta amfana da abubuwan da aka tanada fil marakiz ta'limiyya, a makarantu, a guraren ilimi da karantarwa, fi ghayr al-mawarid allati tujizuha al-muqarrarat al-qanuniyya li tilka al-marakiz? Wannan kuma sabuwar magana ce. Ya zama kuma ana sarrafa wa'annan ne amma fi ghairil mawarid, ba a guraren da allati tujizu hal muqarrarat, wanda dokokin da aka tanada alqanuniya litilkal marakis, na wa'annan guraren, na wa'annan cibiyoyin suka tanada, sai zama na ayi aiki sabaninsa. Shin ya halatta? A nan gurin sai da yake cewa la farqa fi wujubi mura'ati ihtiramu malil ghairi, ba bambanci kan wajabcin dole a kiyaye a mutunta dukiyar wani, wa fi hurmati tasarrufu fihi, da haramcin yin tasarrufi a dukiyar mutane bi gairi izini, ba tare da izinin shi ba, baina amlakil ashkhas, tsakanin kayan mutane na ɗaiɗaiku, wa baina amwalid daula, da kuma dukiyar gwamnati, muslimatan kanat am ghairi muslima, sawa'un wannan daula ta musulmi ne ko ba ta musulunci ba. Wala baina an yakuna zalika fi biladil kufur, kuma ba bambanci kan wannan ya kasance a ƙasashen kafirai, aw fil biladil islamiyya, ko a ƙasashen musulmi, kamar ƙasashen mu ƙasashen musulmi ne, ba a ɗaukan shi ƙasashen kafirai. Wala baina kaunil malik musliman aw kafiran, haka nan ba bambanci tsakanin ɗaukan wanda ya mallaki wannan dukiyar musulmi ko kafiri, a dole ka kiyaye mishi haƙƙinsa a dukiyarsa ko da kafiri ne. Wa bai shakalin am, a shakali ga maime, la takunu al-istifadatu wa tasarruf ghayru al-ja'iz shar'an, wai takunu al-istifada wa bi shakalin am, a gaban mai fatawa, takunu al-istifadatu wa tasarruf, duk wani amfana da zaka yi da duk wani tasarrufi da zaka yi ghairi ja'iz shar'an, bai halatta a shari'a kai fi amwalin, a dukiyoyi, wa amlakil ghair, da abin da wani ya mallaka. Wannan koko masallaci ne, cibiyoyi daban-daban kamar Husaini ma kawai su ce za su zo su firi huɗu ba ba da izinin ciyaman ba. Kaga wannan abin da mutum shi ba zai yadda a zo mishi fodiya ko a zo Husainiya ba, amma kai za ka je na wasu. Mu a wajen mu akwai masallatai da hukuk, akwai masallacin kabila, akwai na kasuwa. Kabilu su ce kawai su wannan Yarbawa ne, sun masallacin su dan bai rabe. Don haka duk a fiƙi a tare wasila kawo. Idan kun fahimci cewa ba sa son wani bahaushe je musu masallaci, to in bahaushe je sallah bai da sallah.
Saboda sun yi shi dan kabilunsu ne. Eh, saboda haka zo ka ce wa da masajid lillah. To asalin ayar ma ba tana magana akan masallatai ba ne, tana magana wajajen sujjada ne, cewa duka wajajen sujjada na Allah ne. Fala tad'u ma Allah ahada, kakkai sujjada da wani Allah ne. Masajid su ne wa'annan guda bakwai a jikin mutum. Eh, in dai aka yi waƙafi khas, aka ce wannan na mutane mu'ayyanai ne, to ba ka zuwa kai tasarrufi, sai ka je masallacin mutane a ta tsaya da kai, har kisa malam, har shahidai an bayar akai. Wallahi wata ziyara da muka kai wa malam Nura yake magana akan muhimmancin gina masallaci da sauran, sai ce a yan ba ma ginawa. Malam Nura yake gaya wa malam Zakzaky haka ne, ba ma ginawa. Kuma akwai yan uwa da yawa duk a gaban su akai wannan almizan wannan zuwan ma har ta ɗauki hoto ta faɗa, in ba ku manta ba. Yawa har suka yi mana wannan. To a lokacin wannan ziyarar malam Nura yake gaya mai mahimmancin a gina masallaci. Yanzu lokaci yayi, ya ce a ba ma ginawa saboda mu ai a can nan mutane muke farauto jama'a. Su can can za a je a yi farauta, amma suka gina nasu sai su kaɗai su je. To yan izala ma da suke gina masallaci a tsakin kanin yan ɗariƙa, za ga yan ɗariƙa na zuwa. Wallahi da sun gina da za a je. Mutanen mu ba ruwansu, su suna girmama masallatai. Shi yasa yan izala suke jin gururi, sai tsammanin suna da yawa, saboda sun ga mutane na cika masallatansu. Mutum kawai wanda ya fi kusa da shi sai je ya sallah, saboda sauran musulmi. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Sauran musulmi ba su da matsala, ba sa jin cewa mushkila ne a me akan yin sallah a wani waje sai ka keɓe. Ɗan izala ne kaɗai ke da wannan kyamar. Shi yasa duk inda suka yi masallaci sai ga majority. Wallahi da za a tace 'yan asalin 'yan izala da wuya su cike abin nan rabin masallacin, balantana har su cika haraba da sauransu. Dan ba ruwan sun fewa. To a gane suna da masallaci tuntuni. Sheikh Abdul Salam, za ka ga mafi yawan mutane sun ma fi son sallah a nan saboda zuhurai ne da an idar za a yi sallar la'asar. Eh, har ambasadan Najeriya da yake gane na yake sallar shi, ya ce shi ɗaya daga cikin daɗin da yake ji, daren da ka je masallaci ana idar da sallah juma'a za a tashi a kawo la'asar, to ka in ka koma gida a ranar sai ka ci gaba da harkokinka. Yana nan a Mamobi na Sheikh Abdulsalam Bansi da ya kina su, za ga ba ruwan mutane. Gashi yan gane suna da yan izala sosai suna, amma har da yan izalan can za ka ga an je an sallah abin su, su tafi abin su idan ba ruwan mutane. Da sun yi masallatai da sun fi kafuwa. Kalli yan Ahmadiyya, me ya wanzar da su tare da an san ba musulmi ba ne? Suna da matsala da usulin dini, su ba su yadda annabi shine na cikakken, amma dole aka yi recognizing ɗinsu a aikace. Sai dai kawai a ce ba za su haji ba, amma aikace dole an yi recognizing ɗinsu, ana mu'amala da su a musulmi. Saboda me? Saboda masallatai. Masallaci yana da hurumi, yana da wannan kima. Bayan da za a yi al'umma ta samu karbuwa a cikin jama'a ba tare da tana da masallaci ba. In kuwa tana da masallaci, to masallaci na da wannan hurumi. Amma lokacin da kuna harkokinku amma ba ku da masallaci, kuna gefe. Shi yasa mu yana cikin abubuwan mu na ajandan mu, duk lokacin da Allah ya hore mana a nan garin, wallahi sai mu yi masallacin juma'a bi iznillahi. Mu mun yarda da masallatai, masallaci yana da mahimmancin gaske. Su ba sai ka je an tatsiya da kai ba a gani. Saboda haka nan gurin sai da ya ce babu bambanci wajen mai la farqa fi wujubi mura'ati itirami malil ghair, ba bambanci wajen wajabcin kiyaye dukiyar wani, wa fi hurmati tasarrufi fihi, da haramcin tasarrufi a ciki, bi ghairi izini, ba da izinin sa ba, baina amlakil ashkhas, tsakanin mallakar ɗaiɗaikun mutane, wa baina amwali daula muslimatan kanar aw ghairi muslima, da dukiyar gwamnati ta musulmi ko ba ta musulmi ba. Wala baina an yakuna zalika fi biladil kufr Aw fi biladil islamiyya, haka nan ba bambanci a ce wannan ya kasance a ƙasashen musulmi ko a ƙasashen kafirai. Wa bi shaklin am, a gaba gare a fatawa ga mammiya, takunu al-istifadatu wa tasarrufu, zai zama amfana da abu da yin tasarrufi ghairil ja'iz shar'an, bai halatta ba a shari'a, fi amwal, a dukiyoyi, wa amlakul ghairi, da abun da wani ya mallaka, gasban wa haraman, wannan gasabi ne. Balantana har wani ya ce ni ban yadda ka zo ba, na gina masallaci ne, na yadda kai sallah, amma ban yadda kai wani tasarrufi a masallaci na ba, ka ce sai kai wannan gasban. Wa mujibun liddaman, kuma wannan zai lizumta maka biya in wani abu ya samu masallacin, sai kai me? Sai ka biya a duniya da lahira. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.